Kwankwasiya Kannywood mun ba da gudunmawa mai ƙarfi sosai a ciki, kuma wanda alhamdulillah, alhamdulillah, gashi mun ga gwamnati ashe tana kallon abin da muka yi, yar halak ce, bata manta da mu ba. Gashi nan tana bi one by one, tana saka kuwa. Akwai irin su na Ta'ala, su Yakubu Gandu, su Sheshe, su shaida ne da su muka dinga tafiya. Wani gurin ma ina gaya ma wani abu ɗaya, mutum shi zai ɗauki motarsa in yana da ita ya zuba mai, mu tafi gwagwarmaya don mu ƙwato wa Kanawa 'yanci. Muke ɗaukar nauyin kanmu, mu yi wa kanmu aiki, saboda mu mun yarda da cewa in an kawo an kafa wannan gwamnatin, al'ummar jihar Kano za su more ta. Can neman mu ake fa a ba mu kuɗi, amma nan mu muke kashe namu.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Kamar yadda na zo haka a gurguje, ina farin ciki, ina murna na zo wannan gidan jarida mai albarka don in yabawa mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir K. Yusuf, bisa ƙoƙari da ya yi a wannan kwana 100 na wannan gwamnati mai albarka, gwamnatin jihar Kano, irin aikace-aikace wanda ido ya gani, hannu ya taɓa, da al'umma suka gani. In gode masa kuma in gode wa muƙarrabansa da dukkan waƴanda ya nannaɗa a cikin wannan gwamnati tasa, sannan in gode wa mutanen gari wanda duk wannan nasara bata samu ba sai da haɗin kansu. Shi yake tafe da ni, ka ganni bakina ya ƙi rufuwa sai dariya nake, ƙarama da babba.
'Yan adawa kuna cewa ba ku yi wani abin a zo a gani ba, ba abin da ma za a iya nuna a cikin wannan kwanaki 100.
To ai ka ji ka ce min 'yan adawa. Shi kuma duk wanda baya son ka ko kuma duk ɗan adawarka, idan baka ji abin da Bahaushe ya ce ba, wai idan ana ƙin ka in ka faɗa ruwa sai a ce ka tada ƙura. To ai wanda yake adawa akwai tuwo a idonsa, ba zai gani abin alhairin ba. Amma dai ko gwarin gwasara ne ya shigo jihar Kano da daddare, idan ya ɓullo bakin titi, ai ya san cewa da an samu canjin gwamnati, saboda zai ga ko allurar ka ce ta faɗi, za ka iya sunkuyawa ka ɗauke ta.
An ce ita ma fitilun titin wai shifting kuke, an kunna can, gobe sai a kai can.
To alhamdulillahi, mu muna iya yin shifting ɗin, amma ai kowa ya san yadda Kano ta shiga dindim a kwanakin baya can, tunda dai yau wannan kwana 100 ake magana. Amma shekara ko in ce ma kwana ɗarurruka barkatai da suka wuce, shi yaya garin yake ko da shifting ɗin ba su iya yi ba? Ballantana wannan shifting da suka ce, to shifting gizo kenan. Domin wanda aka ba alhakin ya kunna fitilan nan, Jidimin, yana bala'in ƙoƙari, yaransa da ma'aikatansa ko bacci ba sa yi sai ya ga titi Kano gaba ɗaya an kwatalle shi. Aikin ake yi, aka tsakuri wasu kwanaki guda 100, wanda yanzu su ne wannan kwana 100n ya fi shekara 8 ta wasu da suka yi a baya can, ba sai na kama suna ba. Amma kwana 100n nan ko makahon da yake Kano ya san cewa da daddare an samu haske a cikin jihar Kano.
Cewa aka yi tun da kuka zo, maimakon ku mayar da hankali kan ciyar da Kano gaba, sai kuka buge da rusau kuma kuka rushe wuraren sana'a, kuka mai da tattalin arzikin jihar Kano baya.
To alhamdulillah, alhamdulillah, mu kamar yadda muka faɗa, ita Kwankwasiya ba yaudara ba ce. Muna yawon kamfen, ni ka ganni nan 44 local government ba inda ba a je da ni ba. Da lafiya ba lafiya, da sanyi ba sanyi, da zafi ba zafi, haka ba inda ban je ba. Wanda magana tana gaba zan gaya maka. A duk inda muka je kamfen muna faɗa cewa duk inda yake haƙƙi na gwamnati na al'ummar jihar Kano wa'insu mutane suka mallaka wa kansu ko 'ya'yansu ko surukansu, to Abba ya yi alƙawarin sai an ƙwato wannan guri daga hannun azzalumai. To kaga mu rusau mun yi kamfen da shi, kuma mu da muka zaɓo Abba muke so ya rushe duk inda bai daidai ba, ya gina duk inda yake daidai. In bai yi ba ma mu kaga sai mu kalla an ɓata mana da mu da jama'ar mu da muka yi kira a yi haka. Don haka mu rusau, in ka kalle ni yanzu, ɗan tsekon da aka samu ma aka shiru ba a ci gaba da rusau ɗin ba, ni raina sosuwa yake, wanda na tabbatar ina da yaƙinin za a zo a ci gaba da rusau.
inda bai dace ba.
Amma kar wani ya ce ba ko dan Ko dan rusau ɗin bai shafe ka ba ne yasa kake
Duk inda kuma ya zama na alhairi. A ya wani bai shafe ni ba. To ai dama ni ba zai shafe ni ba, saboda ban yarda a gina gida da tubalin toka ba. Ai shi gurin mutanen masu kunnen ƙashi sai da aka gaya masa kar ka siya. Mu ba ma san jin daɗi, ko kuma mu ba mu da kuɗin da za mu iya siyan guraren, amma muka ƙi siya saboda ba kunnen ƙashi ne da mu ba. Sai kawai abu yanzu kawai ni kaman kai ɗin nan yanzu kawai sai yanzu in ce ka za ka siyar min da wannan gidan jaridan naku haka kawai, ya kaga tubalin toka ne. An gina shi ne dan al'umma, kuma alhamdulillah kwalliya tana biyan kuɗin sabulu. Saboda haka Abba, ka rushe duk inda bai cancanta ba ka gyara. Mu wannan umarninmu ne a cikin ƙungiyar mu ta Kwankwasiya. A siyasa komai daidai, mu ba ruwanmu nan rushewa ko da gidana ko da na wani nawa a rushe, in dai abu ba daidai yake ba. Shi ne magana, in dai akan rusau ne. Sannan kuma ba maganar rusau ba, yanzu in ka duba ruwa a jihar Kano, ba na manta gwamnatin baya da ta wuce akwai wani shine MD na ruwa ne ko dan kusa da mu ne, dan unguwarmu ne, Ƙofar Wambai. A rediyo na ji shi yana shiri ya ce wai ai ruwa yana zuwa hakan bene. To a irin wannan gwamnatin ko da za a ce a yanzu mu kaga ruwa a jihar Kano, famfon da ya daɗe ya yi tsatsa ma, yanzu in ka je ka kunna shi za ga ruwa ya rugo da gudu a jihar Kano a kwana 100.
An ce wai duk labari kuke bayarwa amma bata tabbata ba.
A to ai shine na gaya maka, ai ga maciji ne ake cewa ba a nuna ja, ga ƙasa ba a gaddama kokawa, sai a gwada a gani. Kamar yadda Bahaushe ya ce sai an gwada akan san na ƙwarai. Su sun sani masu faɗar da yin adawar tasu, idan suka je su gani ruwa ya samu a Kano. Yanzu an ƙaddamar da bawa da tallafi na abinci ga mata da ƙananan yara da marayu a jihar Kano. Gashi nan ana ta yi mazaɓu, local government, local government by local government, mazaɓu ɗin nan na jihar Kano da ana bi ana ta yi, ga su nan da gidajen gajiyayyu da wai ana ta bawa abu nan saboda yanayi na rage raɗaɗin halin da al'umma suke ciki.
Kun yi alƙawura akan kiwon lafiya, ana ganin kun gaza cikawa.
A Alhamdulillah, ɓangaren lafiya ba abin da za mu ce da Allah sai mu yi godiya.
Kamar jiya yau.
Injiniya Abba Kabir Yusuf wallahi ya ɗora ƙwarya a gurbinta. Kwamishinan lafiya yana iyayensa ba dare ba rana, ma'aikatansa duka duk inda ka shiga na gaya ma ba wani asibiti da zaka je yanzu ka ce ma ai likita ba likita na gwamnati a ce ma baya nan ko kaza. Gashi nan asibiti mata suna ta haihuwa kyauta, gashi nan ana ta kawo magunguna, ana ta ba da duk tallafin da kuma bai ake kwana 100 a shekara 8 da zami ta Abba banda ɗoriya dan layi ne, ni ma kaina zai ta biyo har kaina, na gaya ma.
Kun ce ilimi kyauta amma an ga kun gagara, kwana 100 ta cika.
A'a, ilimi kyauta, astaghfirullah. Na gaya maka ko yanzu da ilimi bacci yake ko ya suma ma, yanzu an yayyafa ma ruwa ya tashi yana gudu da kafarsa. Ina gaya maka duk makarantar da ka je yanzu ana nan akwai tsari da aka fitar na makarantun firamare na sakandare, ga su nan za a ci gaba da bawa ɗalibai abinci a makaranta, za a ci gaba da ba su yunifom kyauta da littattafai, malaman a inganta albashinsu da lokacinsu da waye su zo su fito su yi aiki. Mu abin da ba mu yarda da shi ba fasa ƙwauri da cuwa-cuwa. Ga mutum ana baka albashi kuma ka je ka kwanta kai ta bacci ko ka ki zuwa makaranta sai sanda ka ga dama. Ba za mu yarda da wannan ba. Kuma muna daɗa ba wa mutanen jihar Kano haƙuri cewar da irin alƙawaran da muka yi ana tafiya ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Gashi ma abu ga gani an ce menene daga na gaba kan gane zurfin rijiya. To mu wannan ba na gaban har ya lime ma, na bayansa ma ya lime, na mai bin sa ma ya kuma limewa, dan ka tabbatar da da gaske ake ba wasa ba.
Wai ce ake duk wannan abin da kuke yi kuma daina murna karenku ya kama zaki domin ana kotu fa.
Wai da zan iya cewa kaɗan aron lokaci dan yi wata bazawarar dariya, saboda wannan abun mai ake cewa abun dariya yaro ya tsinci haƙori. To ai wata kalma da shi tsohon gwamna da ya fita shugaban jam'iyyar gangan, kalmar da ya ce inda ɗillin takan yi ɗillin, haka ma ɗillin takan yi ɗillin. Har yadda kaga an wa wancan shari'ar an sa kafar hagu an balta ita an kore ta ko, to wannan ma na gaya maka haka ne, inda ɗillin takan yi ɗillin haka za a sa kafar hagu ko ɗan yatsan hagu a yi bal da ita, domin ya gaya ma tubalin toka ne. A baka ci zaɓe ba, baka ci zaɓe ba, a baka ƙuri'a kusan 100,000 da wani abu, sannan ka tafi kana wani magagi wanda shi kansa wanda ya takarar ma ya fito yana sabon bahanin cewa ya haƙura ya yarda da cewar ya faɗi, an ce wai jam'iyya ta tafi ta kai ƙara ta yi wani waye.
Ga ma wannan zancen banza ne, tubalin toka ne, shirme ne.
Suna maganar sun zo da ƙwararan hujjoji fa.
To yanzu mutanen da suka ce za su ba da hujja guda 300 da nawa ne suka kasa kawo guda 30. A 30 ɗin da suka kawo ma, ina gaya ma duk wanda aka tambaye shi mai lamba akwati waye kaza bai sani ba. Ai ina gaya ma mutanen jihar Kano ba wawaye ba ne. Ko gobe baka ji wata waƙa da ake koge zau koge zau koge, to kamar wannan sai ni ma in maimaita maka ita. Ko yanzu aka ce a ajiye akwati a nan gurin, a nan cikin Freedom ɗin nan a ajiye akwati, ina mai gaya ma wani abu guda ɗaya, Injiniya Abba Kabir Yusuf zai ba da ruwa ne. A na mamaki ba mu taɓa da na sani a zaɓen nan ba, saboda me? Irin ayyukan alkhairi da ubanmu Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi tun a baya, shi Abba ya ɗora a kai. Ina gaya ma ba abin da mutan jihar Kano suke sai godiya, sai walwala da farin ciki. Gwamnati ikon Allah.
Wai mu yi waiwaye baya, a matsayinka na ɗan gwagwarmayar siyasar Kwankwasiyya kuma wanda za a iya cewa kurar ku tai kuka kenan za a ce, domin kana cikin waɗanda suka ji sarƙa a lokacin zaɓe. Zan so kai mana bitar wai gwagwarmayar da aka ratso a wannan lokaci.
To alhamdulillah, har wa yau ni ba baƙo ba ne, isha ruwa buta ɓule mai laƙamin ba ma kunyar rawa ko gidan surukanmu ne. A siyasa duk wanda ya san ni ya san ni ba mai kalar tsoro ba ne, zaren ba kalar yadin ba ne. Ita in kana jin revolution a siyasa, mu wannan shine muka kawo shi. Ni ina ɗaya daga cikin dakarawan da muka jajirce muka tsaya ta kowane hali da tsiya da tsiya tsiyar yadda wani shugaban wata jam'iyya a baya yake faɗa, ko da tsiya da tsiya tsiya, sai muka nuna mara tsiyar. Wanda ni bana mantawa, kamar yadda nake gaya ma, ban taɓa regret ɗin wai ko an kama ni an ɗaure ni a siyasa. Ai me ka je bursin da shi? Shiga bursin ba ƙasƙanci ba ne, me ka je bursin da shi shine ƙasƙanci. Ka ebi kayan mutane, ka ci amana, ka sun kuma dala a jihunka haka shine ƙasƙanci. Amma Alhaji, a gwagwarmaya ce muka fito muka yi ta cewar ba mu yadda a zalunci Kanawa ba, ba mu yadda Abba Kabir ya kuma cin zaɓe a hana shi ba. Aka zo aka kama ni, wanda ba wani abu ba ne, duk wannan ba sai an tura duniya, kowa ma ya san da wannan abu. To amma me ka gani? Ina fitowa ɗorawa akai me a cikin wata gwagwarmaya 44 local government, yadda na gaya ma haka muka dinga yawo. Ba na mantawa, Kwankwasiya Kannywood mun ba da gudunmawa mai ƙarfi sosai a ciki, kuma wanda alhamdulillah, alhamdulillah, gashi mun ga gwamnati ashe tana kallon abin da muka yi, yar halak ce, bata manta da mu ba, gashi nan tana bi one by one tana saka kuwa. Akwai irin su na Ta'ala, su Yakubu Gandu, su Sheshe, su shaida ne da su muka dinga tafiya. Wani gurin ma ina gaya ma wani abu guda ɗaya, mutum shi zai ɗauki motarsa in yana da ita ya zuba mai, mu tafi gwagwarmaya don mu ƙwato wa Kanawa 'yanci. Shi ko BK, la ilaha illa UK, la ilaha illallah, UK abin da yayi, kaga da za mu je Kaduna ƙaddamar da takarar mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, UK ya buga riga, ya buga hula, ya ɗau 300,000 aka yi zuba motocin mu mai, ya ba mu kuɗin abinci har muka je Kaduna muka dawo. Muke ɗaukar nauyin kanmu, mu yi wa kanmu aiki, saboda mu mun yarda da cewa in an kawo an kafa wannan gwamnatin, al'ummar jihar Kano za su more ta. Can neman mu ake fa a ba mu kuɗi, amma nan mu muke kashe namu. Shi sa na ce ma zaren ba kalar yadin ba ne. Akwai Aina'u Adi, wannan baiwar Allah, sanda aka yi takarar Abba ta farko wacce aka yi mana inconclusive ba a ba mu ba, bacin mu sai da aka daina sata a fim a jihar Kano, sai da aka daina duk wani abu da za ta samu wani abu, sai da aka daina sata dan wai ta haƙura ta bar nan ta tafi can. Ba na manta ita Kannywood ɗin nan, wannan Kwankwasiya Kannywood, ina gaya ma sai da ya zama na gaba ɗaya a jihar Kano babu wani wanda yake cikin ƙungiyar Kannywood da yake iya yin tallan Kwankwasiya, saboda duk an tafi neman kuɗi an fashe. Amma muka zo muka tsaya mu da su Yakubu Gandu, wanda shi har muƙami ne ma da shi a cikin NNPP ta municipal, amma muka ajiye muka taho da su Sheshe su na Ta'ala, muka zauna, yake da kuɗinsa, UK yake yin wannan ƙoƙarin. Muka zo muka haɗu aka dawo da, bana mantawa, Allah ya saka Tijjani Gandu da alkhairi, muka zo muka zauna da su Oscar Popotu, su Al-Mustapha, wannan shugaban tace fina-finai, aka zauna aka dawo da su Sani Danja, aka zauna aka dawo da Kannywood jinin jikinta na Kwankwasiya, muka zauna muka haɗu aka dinga fafatawa. 44 local government, mu shiga nan mu fita nan, mu shiga nan mu fita nan, mu shiga nan mu fita, har sai da muka ga Allah ya cika mutanen Kano burinsu. To me kake tunani? To mu muna yi wa Allah godiya. Kuma dama ita Kwankwasiya da ka ganta tsintsiya ce maɗaurin kiɗa. Duk wanda ka gani a Kwankwasiya, arzikin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yake ci, kowaye shi. Kuma na gaya maka, mu ubanmu, jagoranmu, mai girma Madugu jagora, a ransa muke, bai taɓa mantawa da mu ba. Da ya yaka ya yaka ya yaka, sai ce a nemo masa mutanensa yan Kannywood. To yau ku alhamdulillah, gashi mun kafa gwamnati a jihar Kano, muna farin ciki. Gashi kuma kullum mai girma gwamna yan Kannywood a ransa suke, yana son ya za a yi ya taimake su, ya za a yi ya fita kunyar su. Kuma dama kira kirayen da muke yi, zaka ji komai ana yan Kano, yan Kano. Su yan Kannywood Allah ya musu wata baiwa, akwai su da san su tallata hajar al'umma, wanda alhamdulillah mun ga yanzu gashi ana ta tabo yan TikTok, yan jarida, yan waye, duk gasu nan da yan media gaba ɗayanta. Wannan gwamnatin ta zo ta ba da hankali akai, tana ta naɗe naɗe da shauransu da waye, ba kuma manta ta yi da wanda ba a yi wa ba. Kowa ya yi haƙuri, gwamnati tana da faɗi, ana zuwa kansa. Kar ka yi gaggawa, kar ka fita ka je ka fara surutu ko ka sa mutane a yi surutu. Alhamdulillah, kamar ni ɗin nan akwai wanda wasu ban san su ba ma, wasu ba yan nan garin ba ne ba ma, suna ta rubutu a midiya da yawa, suna ta zancen an manta da Sharuwa Buta Bule, har kama shi akai hawaye. Ni ina da yaƙinin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso bai manta da ni ba, domin ina bursin, ina hannun DSS, ba wa'inda bai tura su je su taho da ni ba. Da ba na manta da aka je aka ce ma an ba da ni, su Aminu Daurawa, su Buba Galadima sun karɓo ni. Na ce su banni in je gida in wanka. Suka ce a Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce sai ya ganka ido da ido. Haka na taho na zo gidansa, muka tashi, bai kyamace ni ba a haka, duk da kayana ina wari ina ɗoyi, kwana na 5 a tsare a ɗaure, amma aka yi jingina da ni, aka yi hoto da ni, yana jinjina min da irin wahala. Duk kuma dama ka san bayan wahala ba sai daɗi. Dan ni yanzu farin ciki na, na gaya maka wani abu ɗaya, da al'ummar jihar Kano suke samun nutsuwa da wannan gwamnati mai albarka. Sannan kar ka manta, ina gaya maka wani abu guda ɗaya, ba zan manta da provost na wannan makaranta ta School of Hygiene. Wallahi wannan bawan Allah an ɗora ƙwarya a gurbinta, saboda na shiga makarantarsa. Ka san ni ina cikin kwamitin sa ido na ma'aikatan Abba. Kawai yin lallaba, ko ka san ni ko baka san ni ba, ina leƙa an gano me kai daidai in yaba ma, me ka samu akasi wallahi in dungure ka. An ce makaho baya sanin an gan shi sai an taɓa shi. To na leƙa hygiene, na je na gani duk abin da na gani ana yi na alhairi in zo in yaba, wanda na gani na kuskure na ce kaza. Nan da nan bawan Allah nan bai san ni ba, amma ina gaya masa da na aika na faɗa sai ya gyara, ba sai na je midiya ne magana ba. To alhamdulillah yana gyarawa. MD na gidansu yana ƙoƙari, MD Karota yana ƙoƙari, to a kuma ƙara ƙoƙarin. Sannan Malam Aminu Ibrahim Daurawa Hizba, yanzu gashi na gaya ma auren mata 2,000. Kai, wannan abu sai ka ce wani abu na gwamnati, ikon Allah. Za a aurar da mata da maza. In an ce 2,000, kaga ya zama 4,000 kenan. Maza 2,000, mata 2,000, 4,000 kenan.
Wai ko za ka shiga daga ciki ne?
Wani? To ai da haka ji wani abu guda ɗaya, ni ai zan iya yin aure. Ana tallafawa wanda ba za su iya ba ne. Kaga magana zan shiga daga ciki, inda da wacce ta yi min, ni ina zan iya yi.
Wai wasu na ta turowa cewa wai tunda gwamna ya magana Murja, kuma an san suna cikin 'yan majalisar ka, wai ko za a yi tuwo na maina?
Idan Murja kunya? A to ai astaghfirullah, Murja kunya ai tana da masoyanta, tana da masu santa. Ko yanzu da mai girma gwamna ya ce zai aurar da ita, na tabbatar a yanzu masoyanta daga lokacin da mai girma gwamna ya furta zuwa yanzu, in za ka tambaye ta, ita kanta bata san adadin su ba. To ka gani kuma na shiga cikin yan takara wanda ni bana layi.
Idan ta amince wai za ka yarda?
A ban gane ta amince ba. To shi ana auren dole ne? Murja ta amince, yar Kwankwasiya, kuma ta ba da gudunmuwa kamar yadda mai girma gwamna ya faɗa. To amma in ana dara uwa kan zaƙi, ita kanta ta san a irin gudunmawar da ta bayar, in ta kalli ta wasu ma za ta baya da kanta, in kace sai ta ja baya. Kuma tana da biyayya da ɗa'a Wanda duk da wasu suke kallon ta bata da da'a, Murja tana ƙoƙari iya yin duk abu. Mu ɗin nan da kake gani, mun ce da Murja abu kaza ki daina ba daidai ba ne, sukan ce to ta gode, kuma ba za ta kuma yi ba. In mun ce abu kaza daidai ne ki kuma ta gani, takan ji magana ta, tana jin magana Oscar, tana jin maganar Tijjani Gandu. Saboda haka ni abin da nake cewa, wannan naɗe-naɗe da mai girma gwamna yake yi daidai ne, kuma yana ƙoƙari. Jama'a ai uzuri, wallahi ko 'ya'yanka ne a ce duk Kano kai ka haife su, Allah ya baka gwamnati, sai ka yi kaman kamanta da wani, saboda yawan idan dambu ya yawa baya jin mai. A yi haƙuri, a yi haƙuri. Yin surutai da waye ba shi zai sa a yi ma mukami ba. Rubuce-rubuce da wasu tsagalgalewa da rashin kunya ba shi wani. Kowa in yayi haƙuri shine. Kuma mukami da ka gani shi, ko Allah da yake rabawa shine da yake kwance sama ruwa yayi ta zuba. To akwai wanda Allah ya kaddara ko a waje yake ana ruwan dutsuna kansa ba zai fashe ba. Sannan Bahaushe ya ce wai idan ka in baka da rabon jin daɗi ko tandun mai ka faɗa sai ka fito bai baka shafa ba. To a yi haƙuri, wani ba muƙami za a yi masa ba, za a koro abin alheri. Kuma yadda muke ta faɗa mu kullum muna da'awar cewa kamar da Bahaushe ya ce wai in jifa ya wuce kanka ya faɗa, to wannan ba shine imani ba. Ai idan jifa ya bai dira a kanka ba, sai ka tausaya kan wanda zai dira. Mu abin da muke nufi a nan, duk wanda aka yi wa mukaman nan, wallahi muna jin daɗi, muna farin ciki, kuma muna musu addu'a Allah ya riƙa musu. Kuma mai girma gwamna muna jin ya tausayin sa nake ji, saboda me? Abun yayi yawa. Ita kuma gwamnati da kake ganin ta, in ta yi haka duk iya hangenta, abin da ta hango da fahimtar ta ta zo ta yi shi. To ba wai dan babu kai, idan an wa ɗan uwanka sai kai murna, kai farin ciki. Kuma mu ma ba manta aka yi da mu ba, ana sane da mu, kuma mun sani mai girma gwamna bai taɓa mantawa da mu ba. Dan haka muna yi masa fatan alheri. Wannan kwana 100, wato Abba Kabir ya cika ɗan halak, ya yi alkawarin kwana 100 nan aikin ba zai faɗi da baki ba, aikin ba zai faɗi da baki ba. Wuju-wuju fa aikin nan na Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, wannan titi na wuju-wuju da ake yi daga Aisami zuwa yanzu fa na gaya maka shirye-shiryen buɗe shi ake, saboda aiki ba dare ba rana. Gwamnan aiki, ina ka je aiki, ina za ka aiki, daga ina kake aiki. Kanawa, a ci gaba da haƙuri.